الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين، يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما عما كانوا يعملون.
Masha Allah. Ubangiji ya ƙara wa rayuwa albarka. Idan ana karanta Alƙur'ani, duk wanda in dai shi musulmi ne na da imani baya so a daina saboda daɗin karantawa. Allah ya ƙara kaifin hadda, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara rufa asiri. To, insha Allah, saboda tafiyar lokaci, kamar yadda muka ɗanci lokacin a baya, insha Allah za mu kira uban gayya gaba ɗaya, wanda shine babban malaminmu, sa'an nan kuma shine babban malaminmu ko uba ma gaba ɗaya, Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum. Insha Allah zai zo ya mana bayani, duk da bayanin na da tsawo amma zai yi ne a taƙaice, saboda akwai gajiya tattare da shi da sauransu. Allah ya saka da alkhairi.
Okay, na media ne. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على النبي الكريم. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan cikar ni'ima da Allah ya nuna mana a yau a daidai wannan lokaci a wannan masallacinmu na Masjidin Da'awa.
Mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode, mun gode Allah, Allah ka ƙara mana. Abu na farko, bayan godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muna cike da farin ciki game da buɗe wannan masallaci namu mai albarka na Masjidud Da'awa, wanda yake wannan farfajiya na titin Federal Low Cost Open University. So wannan masallaci ci gaba ne kuma haske ne wa musulunci, ci gaba ne ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ci gaba ne wa al'umma baki ɗayanta. Insha Allahu zai zama dalili sanadi na kowane irin alkhairi a cikin al'umma. Muna roƙon Allah ya tabbatar mana. Muna kuma ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu, muna godiya ga shi ɗan uwa Alhaji Abdulmumin Ɗan Lawal, wadda ya tsayuwan daka tun daga farko har zuwa ƙarshe ganin wannan masallacin ya tabbata. Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya sanya mishi cikin mizanin ayyukan alkhairansa. Allah ya sa wuta ba ta da rabo a kansa ranar alkiyama. Allah ya cikan mahaifinsa, Allah ya ƙara wa mahaifiyarsa lafiya da imani. Wannan aiki Allah ya sa sakamakonsa ya zama gidan aljanna. Allah kuma ya sa ba zai koma da baya ba. Ina addu'a da fatan alkhairi da kuma godiya ga 'yan uwa malamai na da kuma sauran ɗalibai da abokai da mutanen anguwa wadda aka haɗa hannu wajen shawarwari da kai kawo ganin wannan aiki ya tabbata. Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya saka mana da alkhairi. Ina kuma godiya da fatan alkhairi ga su injiniyoyi da dukkan ma'aikatanmu wadda muka fara aiki da su tun daga farko har zuwa yau ɗin nan, akwai wadda suke aiki a cikin masallacin nan. Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka, Allah ya ƙara ma zurriyarsu albarka. Muna kuma godiya da fatan alkhairi wa mutanen anguwa yadda aka ba da haɗin kai tun daga farkon wannan aiki, duk abin da ya taso da haɗin kansu da kuma sa hannunsu da kai kawonsu ganin wannan al'amari ya tabbata. Allah ya saka mana da alkhairi duka, Allah ya sa sakamakon ya zama gidan aljanna. Zan ɗan yi takaitaccen bayani kaɗan game da tarihin gina masallacin, domin akwai bashin daban-daban a kunnen mutane. Aikin wannan masallaci aƙalla zan ce ya kai shekara 2. Shi Alhaji Abdulmumin Ɗanlawal yana tuntuɓa na akan a gina masallacin. To duk wanda yake tare da ni ya san yadda yanayi na yake. Kullum ya tafi karatu School of Nursing zai ce, "Malam, wannan masallaci, wannan darasi ya kamata mu samar mishi da wajen zamansa na dindindin da za a dinga gudanar da shi." Sai na ce mishi to. Mun fi shekara guda yana tuntuɓa na a kai, ban ba da fiskar a yi aikin masallacin nan ba. Wata rana sai ya zo ya same ni yake ce, "Malam, wannan maganan masallaci ina da sha'awar tun da ina na yi aikin masallacin nan, malam." Na ce mishi, "To ka bar lokaci zan yi nazari." Sai da muka yi wata 6 ban waiwaye shi. Ya sake wata rana bayan mun tashi a karatu ya same ni ya ce, "Malam, duk garin nan, duk inda ya yi a gina masallacin nan, ko gidaje ne ko nawa za a saye su, duk inda ya maka a yi masallacin za a yi abun." Na ce mishi, "To ka bar lokaci zan yi nazari na ga a garin ina ne za mu yi masallacin." Sai da muka yi wata 3. Sai ya zo ya ce min, "To malam, ni zan nema da kaina." Na ce mishi, "To akwai ka'idodi guda biyu. Ka'idan farko, kar a nema a inda yake kusa da wani masallaci, kuma kar a nema a kusa da inda yake kusa da wata makaranta."
A je can a nemo, a je can a nemo, a je can a nemo. Wata rana muna majalisi, sai Malam Abdullahi Baban Amatu, bayan mun tashi sai ya sami ya ce mun Alhaji Ɗanlawan ya kira shi, ya nuna mishi wani fili, ya zo ya same ni in zo in ga wajen, in yayi to don Allah a fara aikin nan. To na ce Baban Amatu bayan sallan asuba ya zo, ya zo muka dubi wannan waje, sai na ce waje yayi. Mun tafi School of Nursing, sai ya ce mun to malam za a fara aiki. Sai na ce mishi a'a, tun da har an kai wannan matakin, na ce dama akwai abubuwan da nake kakkaucewa. To amma tun da an kai an samu waje za a yi masallaci, na ce ina da dokoki da ƙa'idodi da dole sai an zauna a kansu. Sai ce kowace ƙa'ida ce a zo a zauna. So ƙarshe dai na bijiro da dukkan sharuɗana da ƙa'idodina, aka yi rubutu har da lauyoyi da komai kafin na ce a fara aikin masallaci. Tun da aka fara aikin masallaci, shi kuma sai ban ƙa'idodi guda biyu. Ƙa'idan farko, shi kaɗai zai gina masallaci. Na biyu kuma, kar na faɗi sunansa. Saboda haka banda yanzu ban taɓa kiran sunansa akan aikin nan ba. Saboda haka muna jin bashin daban-daban. A'a, gwamnati ne take yi, a'a, Larabawa ne suke yi, a'a, wane ne yake yi, a'a, Alhaji wane ne yake yi. To ganin wanda ya gina masallaci, in ma Larabawa ne suka bashi kuɗi to. Mun fahimta ko? To, afuwan, a saurara. Afuwan, a saurara, a saurara, a saurara, a saurara, a saurara. A saurara, a saurara. Na'am. To waɗannan ƙa'idodi guda biyu, saboda haka sai na ce sunansa dai ba zan kama sunansa ba. Amma ƙa'ida da ya bayar, aikin masallaci shi kaɗai zai gina masallaci. Na ce to ni ma ina so in sa hannun jari na a masallaci. Saboda haka ba zai yiwu a gina masallaci a ce ni ne mai masallaci kuma ni in naɗa hannu ina kallon masallaci ba. Ya ce a'a, bai yadda ba. Na ce ban yadda ba. Ya ce to zai ban dama ni ma in sa hannun jari na gwargwadon abin da ya sawwaka, amma in zura mishi ido tukunna. To cikin yardan Allah yau ga yadda masallaci ya kai. Abinda nake roƙon 'yan uwa, abinda nake roƙon 'yan uwa masu albarka shine hakki ne, hakki ne. Malam, na'am, ma Nura, a zauna, a zauna. Mun fahimta? To abinda yake faruwa, afuwan jama'a, ku saurara. To abinda yake faruwa shine tun ran da aka fara aikin masallacin nan, tun ran da aka fara aikin masallacin nan, banda shi da ya ɗauki nauyin gina masallaci, da ni da ya ban dama in saka abin da ya sawwaka a aikin masallaci, ni duk duniya ban san wanda ya sa kuɗinsa a aikin masallacin nan ba. Akwai mutum uku, akwai wa'yansu ɗalibai guda biyu, ɗaya Malam Hafizu, bani nan da muka zo yin tiles, sai Malam Yusuf Nono ya ce ya ba da wani abu a yi aiki, shi ma ban sani ba. Sai Zunnuraini, shi ma bani nan da ya zo ya gani ya sayi yashi ne ko laka ne ya sa a zo a juye.
Sai wani yaro ƙaninmu da Allah ya mai rasuwa, iyayensa suka saya mishi buhun siminti ɗaya, su ma suka bayar suka ce a saka. To banda wannan mutanen, to ban san wani a duniya da ya sa hannunsa a aikin masallaci ba. Duk wanda ka ji an ce ya gina masallaci ko ya sa hannu a gina masallaci bayan jawabin nan, ƙarya ne. Ƙarya ne. Jama'a, mun fahimta? Duk wanda aka ce ma shi ya gina masallaci ko ya taimaka aka gina masallaci, yau kwana 4 ko 5 na tuntuɓe shi, na ce mishi fa to mun rufe ƙofan masallacin nan ma kowa, akwai da yawa cikin bayin Allah da suke so su saka wani abu su ma su amfana. Yanzu tun da mun kai ma lokacin da za a buɗe masallaci, muna da sauran finishing, ba za mu buɗe ƙofa masu taro sisi su ma su sa don su amfana ba? Ya ce to za a iya buɗewa. To bayan mun buɗe bai wuce na awa 12 ba ko kaza, shi ma muka zo muka kule. To amma dai yanzu daga yanzu an buɗe, duk wanda ya ga wani abu da zai iya yi a ƙwaryar masallaci, yanzu tun da an buɗe masallaci mun fidda shi. Saboda haka yanzu duk wanda ya ga wani aiki da zai iya yi, tun da muna da sauran ƙananan ayyuka, zai iya yi. Jama'a, hakki ne a kanmu mu raye wannan masallaci. Yana daga cikin hakkin masallaci akan ma'abotansa shine raya shi. Ina roƙon al'umma da mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, musamman da mutanen anguwa, domin raya wannan masallaci. Mu yi ƙoƙari mu raya wannan masallaci. Ina kuma roƙon malamanmu da sauran ɗaliban ilimi su ma su ba da gudumawa wajen darussa. Kamar yadda muka faɗa a gabatarwa, ba mun gina masallacin nan ne don mu zo a yi masallaci da za a yi sallah ba. Darussanmu da muke da su, musamman na College of Nursing, shine muka ɗauko muka dawo da shi. Inda a ce za a yi gini, a ginin a shiga kawai a ci gaba da karatu, da gini muka yi. Saboda waɗanda suke ta ƙorafi maganar masallaci a waje kaza, masallaci a waje kaza. Kuma wannan nazarin ya sa ba mu fara da sallan Juma'a ba, saboda waɗannan masallatai da muke maƙwabtaka da su, mu zauna mu dubi lokutan da suke gabatar da sallolinsu, mu ma sai mu yi nazari mu ga wani lokaci ne in buƙatar haka ta taso, yaushe mu kuma za mu sa lokacin da za mu yi sallar Juma'a. Amma dai wannan shine manufar gina masallaci, mu ɗauko darussanmu mu dawo da su, mu zo mu ci gaba da gabatar da su. Sannan babu wani abu bayan haka, insha Allah sai alkhairi. Na yi farin ciki, na ji daɗi, duk da mun rufe buɗe masallacin saboda gudun waɗanda za su taso daga garuruwa masu nisa su ce za su zo buɗe masallacin. Wannan ya sa muka rufe shi, muka bari jiya sai kusan ƙarfe 10n dare tukunna na ce a sanar, banda sauran malamai da kuma jagororin wadda na riga na sanar da su. To amma duk da haka ga yadda al'umma ta kasance. Na ji daɗi, babban limaminmu na Gwallaga shi ya buɗe mana masallacin. Na ji daɗi, na yi farin ciki da haka. Ina roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarsa da zuriya albarka. Sannan dukkan malamanmu ga sunan sun zo, duk wanda aka samu dama, insha Allah zai tofa mana wani abu na albarkacin bakinsa da fatan alkhairi. Sannan kuma ƙofa a buɗe take na shawarwari da gudanar da darussa. Abinda muke fata, tun daga sallolinmu na kamsu salawat, sallolin tarawihi, tahajjud da za a yi, da dukkan abubuwan da suka shafi programs namu, insha Allahu za a ci gaba da gudanar da shi a kowane lokaci. Saboda haka muna so nan ya zam wata cibiya ce da za a gudanar da ita awa 24, insha Allahu. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya karɓa mana. Wannan bawan Allah da ya kai kawo ya tabbatar da wannan abun, burinsa ya cika na ginin masallacin nan, a sa shi a cikin addu'a. Allah ya karɓi wannan aiki, Allah ya saka mishi da alkhairi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Insha Allah gobe war haka za mu fara tafsirin Alqur'ani na yamma.
Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara lafiya da nisan kwana mai yawa mai albarka. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. An takaita jawabin masallaci kamar yadda malam ya yi. Saboda tafiyar lokaci, kamar yadda muka faɗi, insha Allah Akwai alaramma kafin shi babanmu Malam Yusuf Suleiman. Eh, na'am. So Malam Yusuf Suleiman, wanda malaminmu ne, babanmu ne, zai gabatar kafin mu sa wani a gaba insha Allah, saboda uzuri kuma ga shekaru, an daɗe ana gwagwarmaya na addini da kuma ciyar da addinin musulunci gaba, wanda shi ne chief imam namu na masallacin Gwallaga. Ba na mantawa, shi ya mun interview ma na shiga makarantar addini na matakin higher education. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara nisan kwana mai yawa mai albarka, Allah ya hana ma gani abin wato ki a rayuwa. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم.
Alaikum assalam.
Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da muka tsinci kawunanmu a cikin wannan babban taro a daidai wannan lokaci kuma a wannan munasaba, wanda ɗaya ne daga cikin tarurruka wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yaba, inda ke cewa: Bismillahir rahmanir rahim, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, wa man yaf'al dhalika ibtiga'a mardatillahi fasawfa nutihi ajran azima. Subhanahu wa ta'ala, muna wa gode masa, muna ƙara gode masa da muka tsinci kawunan mu a irin wannan taro, wanda da kansa ya yabi irin wannan taron cewa duk taron da za a yi a bayan ƙasa, wato tarurruka uku kawai su ne wanda suke da alkhairi. Shine taron da aka yi ko a yi wato umarni da aikin alkhairi, ko kuma a yi umarni da sadaka, ko kuma a yi umarni da gyara tsakanin mutane. Wanda dukkan wannan taron ya ƙunshi waɗannan abubuwa ɗin. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala shi amsa mana tattakin da muka yi zuwa wajen wannan taro. Na ƙarshe kuma shine manzon Allah tsira da mace na tabbata a gare shi yana cewa dukkan wanda ya gina masallaci domin Allah, shi kuma Allah zai gina masa gida a cikin aljanna ko bi ka samu masallacin, wanda Imam Muslim ya rawaito wannan addu'a. Da haka mu fatan mu muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da wannan alƙawari da yi ta bakin manzansa cewa zai gina wa duk wanda ya gina masa gida a aljanna. Muna fata Allah Maɗaukaki ya gina masa gidaje ma a aljanna, ba gida ƙwaya ɗaya ba. Da fatan alherin da ke cikin wannan al'amari na farko da na ƙarshe, wanda aka hanga da wanda ba hanga ba, Allah ya tabbatar da shi. Sha'anin kuma harka da gudanar da jama'a da kuma yau da kullum, in ma za a samu wani cikas na nesa da kusa, muna fatan subhanahu wata'ala ya nesanta shi. Idan ya zanto babu mukawa, muna fatan Allah Maɗaukaki ya sanya mana kyakkyawan mafita. Kasancewar muna hanya za mu je gudanar da waɗansu harkokin, musamman dama da yake ana ganin ita ce rana ta ƙarshe sai zuwa Juma'a, dan ɗan takaita a nan. Muna fatan subhanahu wata'ala ya sanya albarka a wannan taro. Waɗanda suka ba da wannan gudunmawa, Allah subhanahu wata'ala ya taimake su, ya ba su ƙarfin taimakawa addinin musulunci a kowane lokaci. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya saka da
An disconnecting ɗinsa ma shi. Wancan ɗin. An disconnecting ɗinsa ne ma shi. Shi ka an shi ne aka disconnecting ɗinsa a cikin mai ƙarar wanda da yana so.
To alhamdulillah, Allah ya saka wa shugaba chief imam Na babban masallaci namu na Gwallaga. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sanya albarka, Allah ya sa a koma lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To, saboda yanayin lokaci, a afuwan da Allah a yi haƙuri, wanda suke ta bakin window akwai space ta ciki, saboda an ɗan yi ƙorafin yanayin zafi. Don Allah a yi haƙuri, a daure a shigo, an yi arranging kowa zai samu waje ya zauna don Allah. So na gaba wanda zai karanta mana Alkur'ani na minti 2 ko 3 shine Alaramma Malam Yusuf Barlak, in yana kusa ya zo ya karanta mana minti 2 zuwa 3. Insha Allah sai mu dora daga inda muka tsaya. Bismillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن الله هو ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا، لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك، سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi, Malam Yusuf, Allah ya kara kaifin hadda da basira. To, a gurguje saboda yanayin lokaci, insha Allah za mu kira ɗaya daga cikin malamanmu kuma malami na a keɓe, wato Dr. Ibrahim Umar Adam Disina, zai gabatar mana darakta kuma na Sunna TV wanda ya gama duniya gaba ɗaya. Ina roƙon Allah ya ƙara nasara da nisan kwana a rayuwa duniya da lahira. Ba na mantawa, yana daga cikin wanda Ya koyar da ni littattafai, musamman lokacin da ya tafi Madina da dawowarsa gaba ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. Malam, bismillah, idan kana kusa muna sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Duk wanda kaga yana damuwa da masallaci da raya masallaci, alama ce ta cewa yana son Allah, ya yi imani da Allah. Masallaci babban abu ne a gurin musulmai. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya sauka garin Madina, gabanin ya gina gidansa sai da ya samar da masallaci sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda masallaci a zamanin manzon Allah ba ya tsaya ne kadai wajen yin sallah da karantarwa ba, ya zamto cibiya ne na raya al'ummar musulmai a wancan lokaci. A masallacin manzon Allah ake hukunce-hukunce, nan ne kotunan musulmai. A masallacin manzon Allah ake shirya rundunar yaƙi zuwa ko'ina, nan ne barikin sojojin musulmai. A masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ake jinyar da yawa daga cikin sahabbai. Ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah da ya tabbata a hadisi cewa al'arshin Allah ta girgiza saboda rasuwarsa, Sa'ad ibn Mu'adh, an jinyace shi ne a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zantukan da manzon Allah ya yi ta faɗa ba ya tsaya ne kan ibada da aƙida ba, rayuwar ce gaba ɗaya. Al-islamu manhajul haya. Duka manzon Allah mafiya yawan zantukansa ya faɗe su ne a masallaci, wanda ke gwada maka cewa ashe masallaci cibiya ce babba ta musulmai. Yanzu duk abubuwan da shehi malami Malam Tijjani Ahmad Yusuf Guruntum yake yi, tun daga abin da shafi wa'azinsa da karantarwarsa da taimakawa al'ummarsa, wannan masallaci ma'anarsa shine cibiyar waɗannan ayyuka, daga nan za su ci gaba da yaɗuwa. Kamar yadda Sheikh Ahmad Loh, ɗaya daga cikin wanda suka damu da al'ummar musulmai cewa su dawo da masallaci martabar samana, ya rubuta littafi mai suna Kaifa Nu'idu lil Masjidi Makanatahu, wanda littafin nan ɗaya daga cikin ‘yan uwana almajirai sun sani cewa wajen shekara 25 da suka gabata Malam Jafar ya yi mana daura a kansa cewa yaya za mu dawo da masallaci kimarsa. Saboda haka muna fatan yadda Allah madaukakin sarki ya rubuta masa karbuwa a zuciyar mutane, shi jagoran masallacin ke nufi Malam Ahmad Tijjani, da amincewa a zuciyar mutane. Wannan haka Allah madaukakin sarki yake yi, in ya so bawa sai ya kira cewa a so shi. Wannan kuma ba alama ce ba cewa sauran waɗanda ba su da wannan karɓuwa su kuma ba na Allah ba ne ba, amma dai wannan falala ce da Allah madaukakin sarki ke ba wa mutane. Kamar yadda da za a ce wanda ya kira na tsawon satuka ana kira zuwa ga gagarumar lacca a taro, sai ga mai yiwuwa da wahala a yi rabin wannan taruwan, amma cikin dare zuwa yau zuwa yanzu sai gashi masallacin ya cika maƙil wajensa da cikinsa. To irin wannan damar da Allah madaukakin sarki ya bashi, muna roƙa masa Allah madaukakin sarki ya ci gaba da bashi, ko muna roƙa masa Allah ya sa ta zamto gata wa al'ummar musulmai, irin yadda ake masa take da cewa likitan zuciya, wanda babu abin da ya kamata musulmi ya damu da shi a yau ɗin nan kamar damuwa da kansa, da inganta kansa, da raya kansa, da yi wa kansa tanadi. Ka rabu da guruntun da ake yi a yau da kullum cewa mu ne 'yan kumajin sunna, mu ne 'yan tamutun sunna, mu ne sunna ko kafar katako, mu ne sunna sak, bidi'a sam. Duk wannan ba zai amfane ka ba in baka nufaci Allah subhanahu wata'ala da ayyukanka Da ibadarka da dagewarka kawai zance a baki, wa kullun yadda'i waslan bila bizaka. Abin da ya fi damuwa, ya fi kamata shine ka nufaci Allah. La yadurruka man dalla idh hatadaita, alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idh hatadayta, kama qala subhanahu wa ta'ala. Saboda haka da wannan da ya ce minti biyar biyar aka ba mu, ni ina daga cikin waɗanda suka san Malam Tijjani sosai tun bai bar gemu ba da yawa, tun gemun yana baki wuluk, tun ma babu shi, dan sama sama ne, zuwa yayi yana baki wuluk, zuwa ya zama fari fat. Duk wanda ya san shi a wancan lokaci ya san shi duk abin da yake yi da gaske yake yi. In addini ne da gaske, da'awa ne da gaske. Wannan gasken da dagewar, muna fatan Allah ya sa al'ummar musulmai mu ci gajiyar wannan abu. Ba abin da muke buƙata a wannan zamani, ‘yan uwana, zamanin da inda aka dosa hatsarinsa ba ɗan kaɗan ba ne ba, amma babu wani abin da ke turke da zai hana mutum afkawa zuwa halaka kamar ya gyara kansa, kamar ya gyara kansa. Babu abin da ke gyara mutum kuma kamar sallah da sauraron wa'azi. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Ya baka bayani, ya baka iya isar da sako. Wannan kuma bayan nagarta baiwa ce akan baiwa. Inda ba baiwa bace ba, da annabin Allah ba zai roki cewa a haɗa shi da ɗan uwansa wanda ya fi shi fasaha da zalaka, shi ma ya roki Allah ya kawar masa abin da ke jawowa harshensa yana yawan tuntube. Rabbi shrah li sadri wa.